Yanzu ka gani halin da yarinyar take ciki. Ta tashi cikin jin daɗi, an haife cikin jin daɗi, amma gashi nan ita ce girkin mai, ita ce wankin kayana, kuma ita ce. Yanzu ka mana adalci kenan wannan abin da kai mata? Kawai ka ku ɗauko yarinya a sata cikin bala'i.
Yaya, na fuskanci ba wannan kaɗai ba ce damuwarka, akwai damuwa da yawa. Yaya, na fuskanci kana son ta.
Amma shi ne ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a. Inna. Ranar kin sha kwalliya haka, ina za ki kuma?
Zan je birni ne. Kin san kanwata tana asibitin birni a kwance, ba ta da lafiya. To shine zan je in duba ta. Ne mata ɗan tsaraban mutum mutanen ƙauye.
Allah sarki. Gaskiya to ni ma inna zan so in biki wannan birnin. Kin ga daga nan ko Allah zai sa in ga ƙawaye na ko?
Ah, ya za a yi in ɗauke ki mu tafi birni alhalin Ali baya nan, ba mu gaya mishi ba?
Haba inna, ai babu wani matsala, ni ban da wani matsala da Allah, na san ko ya dawo in kika yi mishi bayani ba za a samu matsala ba.
Anya. To je ki shirya.
To shi kenan, idan muka da suke masa bayani?
Eh, in muka da na gaya mishi. In sauri ki shirya. To, wannan zumuɗi irin naki haka, Ummi.
To ni abin da nake bani mamaki na me za ta ɗauka ba ta birni ba tare da ta faɗa mutane ba, kuma in ma ta tafi ta je ina?
Kar ka zarge ta, Saude ce za ta sa ta a gaba ta kai ta, ba wata ba. Ai na so take da malafa ina kallanta.
To amma me amfanin ta tafi da ita ɗin? Me yasa baba za ta yi haka? Ba ta san tashin hankalin da yake cikin birnin nan. Ni zan bi ta birnin.
Kana da Ali, kana da birnin da take ka nemo ta, ba fa ƙararrawa ce a jikinta ba.
Salima ce. Jamila! Ba kya ji ne?
Bari na zo.
Jamila! Jamila! Jamila ina? Jamila, kina ina? Jamila!
Ina son na faɗa wa Uncle da cewar na ga Jamila, amma ba ni da tabbacin ita ce. Ina tsoro kar na gaya ma Uncle ya shiga damuwa yadda ya shiga a da. Musamman ma ban tabbatar ko ita ce ko ba ita ba ce ba. Bari dai kawai kar na faɗa masa, saboda ina da assurance idan ita ce dole wata rana za ta dawo. Gaskiya bari dai na bar shi.
Ta yaya za ki ɗau alkawarin da kika san cewa ba za ki iya cika shi ba? Eh?
Na yi ƙoƙarin cika alƙawarin, wallahi matsala aka samu.
Kin ga, dakata, babu ruwana da wata faskwarimar wani abin nan ɗin tunaninki.
Ya za ka ce hujja ta mara amfani bayan kai baka ji ba baka gani ba? Ni fa matsala ta da kai kenan fa, Jibi.
Au, wato ina da dole ina da matsala mana, tunda ni ba zan bijire ne da na zama solo ba, ina da ra'ayin kaina.
Kaga, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka ƙara min wani damuwa. Ni damuwar da nake ciki yanzu ta ishe ni.
Kin ga wannan babu, kin ga babu ruwana da damuwarki. Ba ruwana da wata damuwarki.
Kamar yadda ni ma babu ruwana da damuwarka.
Zo, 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 zo nan, zo, zo. Daga ina kake? Na tura a je ofis ɗinka a karɓo min cek. An ce an je baka nan, baka buɗe ofis ba. Saboda yau kana cikin damuwa ne ko menene? Me ya same ka?
Maganar da ya Salima ce.
Salima? Ban raba ka da yarinyar nan ba? Ban ce maka ba ka ba ita ba? Jebi, sai yaushe za ka yi hankali? Yaushe za ka fita harka wannan yarinyar? Ok, a kanta shi yasa baka buɗe ofis ba. Ba ni makullin kamfani na. Ka ba makullin ofis na na ce! Sakare kawai. Kuma barka ji in gaya maka. Daga yau kar ka sake raɓan inda ofis ina yake. Har sai ranar da ka je kai hankali, ka karɓi 'yancin kanka, ka rabu da wannan yarinyar Salima. Hajiya, dan Allah dan Annabi ki daina wannan kuka. Wannan shashashen yaron da ke gani, ba na tunanin za a amfana da shi. Dan ni ko ni da kaina da na haife shi, ba na tunanin ya gaje ni. Ta ya za a amfana da shi? Daga ki kwantar da hankalinki. Ki daina wani ɓata lokacin ki kina zubar da hawayenki akan Jibi. Saboda idan kika ci gaba, wallahi wannan kukan zai iya jawo miki wani ciwon. Ko ma ya sa hawan jini ya shige ki. Ya isa, dan Allah daina kukan. Ki haƙuri.
Da yanayin rayuwar da ya jefa kansa a cikin sakarci. Ki daina kukan nan dan Allah.
Fuskar ki kaɗai ta nuna min kin yi nadama ta shiga birni ba tare da kin sanar da ni. Ba kuma wani abu ne shiga birnin nan haɗarin su da nake gudu. Akwai gurare mugwaye da mutanen da bai kamata ki haɗu da su ba.
Kai haƙuri don Allah. Ni kaina na san na yi kuskure. Wannan shine kuskuren da ne da ya dame ni a cikin rayuwata.
Kin ɗau alƙawari?
Insha Allah ba zan ƙara shiga birni ba ma har sai ranar da ka ce mu tattara mu koma.
Ba komai, na yafe miki. Ba kuma zan yi zargin ki ba. Kawai ni ina duban haɗarin yin hakan. Shi isa ce gana da ba za ki ƙara ba ko?
Ba zan ƙara ba.
Wai kai, yaya ma ainihin sunanka, ya ainihin sunanka yake?
Ali Barau.
Ali Barau. To.
To, ban ga laifinki akan hakan ba, kuma ban san yaya wannan ƙudurin naki ina zai kai ni ba, kuma ban san irin girman damuwar da zai haifar min ba.
Kawai dai ka yi haƙuri.
Ba zan iya haƙuri ba gaskiya. But
Jebi, idan baka yi haƙuri ba, me za ka yi?
I think I have a solution. Wannan matsayi da na ɗauka ina ganin zai kama ni mafita kan abin da yake damuna. Karɓi nan. Karɓi mana. Na ɗauke ki a kamfanin IA International, kuma za ki riƙe sashen ɓangaren kula da harkokin kasuwanci, wato marketing manager kenan. Saboda haka ƙofa a buɗe take. Ki bar min duk ragowar abubuwan, I will sort things out. Kar ki damu. Ina mai gadi? Ga aikinka.
Shi mijinki ba zai iya ɗauka wannan irin ɗawainiyar da nake miki ba.
Ita kaɗai ce dalilin da yasa nake ƙaryata tunanin da nake yi.
Kada ki zurfafa tunaninki akan haka. Ba da daɗewa ba komai zai daidai. Za mu koma gida. Ki tashi ki je ɗaki, yau da kaina zan girki.
A'a, haba dai. Bai kamata ka dawo a gajiye ka ce za ka yi girki ba. Zan tashi in ɗora da kaina yanzu.
Ba na gajiya, in dai ke ce zan hidima.
To shi kenan. To gashi, Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a.
Amin, na gode. Kina da?
Sai ka dawo.
I love you.
Love you too.
Ko?
Sai ka dawo.
Yawwa, to kin ga nan shine wajen ƙwadagon naki.
Wow.
Ga teburin ki can, ga TV, ga 'yan kujeru na baƙi, ga komai. Kin ga komai yanda yake.
Wow. Very, very nice. Can I sit?
Aha, zauna mana. Ai taki ce.
Yeah.
Ki zauna ki nitse a ciki. Yawwa.
Dan Allah a kawo min ruwa, ina son in sha ruwa.
To.
Haka zan ta ba da order sai.
Haka za ki rinƙa yi? Sai dai kuma akwai abu ɗaya.
It's nice.
Yawwa, da babba da ƙarami da kilina da waye, kowa akwai mutunta juna. Kar ki ga kina saman wani ki nemi ki Ɗan musguna masa ko kuma ki shiga halinsa ko ki wahalantar. Akwai daidaito tsakanin ma'aikata.
Insha Allah.
Yawwa. Idan kuma kin ga akwai wani abu da kike buƙata, zan sai ki rubuta ma human resources, sai a ga akwai abin da za a kawo miki.
Nothing for now.
Anyway, ki same ni a office to kin gama.
All right, ina nan tukun.
Okay.
Yes. Yes, coming, coming, coming.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yaya Ali, ga abinci ji Ummi.
To aje a nan.
Allah.
Mun je ina kwana? Waɗannan su ne invoice ɗin kayan da suka fita daga baya, sannan ciyaman ya ce.
Kaga, ina da meeting anjima, saboda haka ina buƙatar nutsuwa, bana son damuwa.
Amma na kamar ciyaman ya da.
That's a problem.
Jamila, wai shin kina so na cikin zuciyarki kuwa?
Ina son ka Jebi. Kuma duk a cikin jinsin mazaje babu wanda nake so kamar ka.
Jamila, Jamila, wai me yasa ke ko da yaushe ba ki da wani buri illa ki kururunta ni? Ki dugunzuma min tunani a duk lokacin da muka kaɗaita daga ni sai ke ne, me yasa haka?
To ai ya zama dole na koɗanta ka Jebi, idan ban koɗanta ka ba zan koɗanta. Kuma ka ɗauka an halicci Jebi ne domin Jamila, kuma an halicci Jamila ne domin Jebi.
Haka Allah Ubangiji maka ɗaukakin sarki ke halittarsa. Shi yake haɗa zuciya da zuciya. Shi yake ɗinke ƙauna komai girmanta. Jamila, a koda yaushe kika gifta, kin kasance wani jijjige a tare da ni, abun dogaro wanda zuciyata za ta kwanta ta ji daɗi a gare shi. Kallonki ya kasance min tamkar wani ruwa mai kwarara a cikin zuciyata, wanda duk lokacin da ƙishi ya kawo min shi yake maganinsa ya kashe shi. Muryarki da kalamanki da sautinki yana min yawo a cikin kunnuwana wanda zai zamanto cewa zan yi tamkar wata garaya a cikin zuciyata. Jamila, kin yadda kin amince za ki aure ni?
Zan aure ka kace Jebi? Ni yanzu har sai ka tambaye ni zan aure ka?
Sai na tambaye ki mana.
To shikenan, zan aure ka Jebi. Kuma na yarda zan kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Kin cika min da ɗaya daga cikin burin rayuwata. Kin share min abin da yake damu.
Ga abinci na ki ci, zan fita amma ba zan daɗe ba zan dawo.
A matsayina na babban manaja, hakkina ne kuma abin da ya dace da ni ne na ɗauki kowane irin mutum da nake ganin cewa zai kawo wa wannan kamfanin ci gaba.
Waye zai kawo ci gaban? Salima? Ai ba wani ci gaba da za ta kawo kamfanin nan.
To, yanzu dai ki yi haƙuri. An riga an yanke hukunci ba tare da an tuntuɓe ki ba. Amma ki bani wannan damar. Ni ina tabbatar miki da cewa ba za mu yi nadamar wannan hukunci da aka yanke ba.
Nadama? Na nawa kuma? Ai sai da Allah ya rufa asiri kawai. Saboda na riga na san wace ce wannan yarinya. Shikenan. Sai ka tashi ka tafi tun da ka riga ka yanke hukuncin.
Yawwa Hajiya, haka nake so in ji. Kin san shi al'amari irin wannan idan mutum ya zo kana tunanin cewa yana da wani abu gudunmawa da zai ba. Me muke nema? Ci gaba muke nema. Kuma in dai kin amince babu wani abu. Na ji daɗi. Allah ya saka da alheri. Bara zan ga yadda za a yi.
A turo ta ne saboda ni da wani brief.
Ba na buƙatar ganin ta. Wannan yaron fa ba shi da hankali. Salima?
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Hajiya, an ce kina nema na.
Na ce a nemo ki ne saboda akwai maganar da nake so in miki wanda na san ke ba ki san shi ba. Jebi ya matsa akan sai kin yi aiki a wannan kamfanin. Amma ki sani, za ki yi wannan aikin ne a cikin kamfanin nan saboda shi yana son ki. Kuma ina son ki sa a ranki, ki kuma san da wannan. Wannan kamfanin ba wajen wasa ba ne. Saboda haka duk wani wasan ki ki dakatar da shi.
Hajiya.
Ya isa. Ba amsar ki nake nema ba. Abin da nake so in faɗa shi na faɗa miki kuma na san kin ji.
Me yasa na amince da aiki a ofisin nan? Me yasa ban yi tunanin abin da zai biyo baya ba? Da matan nan ta wulaƙanta ni.
Ali, lafiya kuwa? Daga dai fuskokin ku sun sauya.
Da a ce zan iya tuna komai na rayuwata da ya faru, Da na huta da wannan takaicin da fargaban da nake ciki a yanzu.
Kwaɗayin sai na rufa ƙanina asiri. Shi ne na sato Ummi na taho da ita.
Wannan al'amari na wannan yara gaba ɗaya ya dabaibaye hannu, ya dabaibaye ban ya zama dabaibayi.